Kamar yadda ka faɗa ne, tunda ita wannan ƙwayar cuta ana magana kan cewar yadda za a yi vaccine nata, tunda daman vaccine ce, yadda za a kama ita cutar don ba ta ganuwa ta daɗi, kuma da abin nan ɗin gilashin da yake gano abu shi kansa, wato sai an juya shi, an ninka, an ninka, an ninka, sannan wajen sau miliyan kaza sannan a iya gano ƙwayar cutar da za a ɗauke ta a zo a haɗa ta a yi vaccine da ita. To da haka kamar yadda ka faɗa ne, har yanzu fafutukar da ake yi ne na ga an sami wannan. Amma a wajen musulmi akan maganin gargajiya suka dogara bayan maganar kuma na bature. A na gargajiya daman mutane suna ganin tunda wannan ƙwayar cuta wani ɓangare ce ta mura, wani ɓangare ne da yake tafiya da yanayi na mura. To da haka sai ya zama da cewa al'amura na mura ana gina su ne akan misali albasa, wanda yake tana maganin sanyi kuma tana kashe ƙwayoyin cuta na mura na virus, sannan kuma takan taimaka wajen kashe ma bacteria. To wannan tunda ba bacteria ba ce, virus ce, har ma ne wa Trump abin nan cewa ya haɗa da virus da bacteria ya ba su matsayi ɗaya. To a wajen musulmi daman addu'a da komawa ga Allah da taimakon talakawa da tuba ga Allah da zikiri, wani jigo ne na yadda mutum zai samu mafita daga kowace irin musiba. Amma a al'adance, a ɗabi'ance, shine magana ce ta albasa, magana ce ta man habatu sauda da zuma, magana ce na abubuwa na kayan sanyi da aka saba, irin su kanumfari, irin su citta, irin su masoro, irin su kimba, irin su tafannuwa, irin su albasa, waɗanda dama su ne dai aka fi amfani da su akan kayan sanyi na magani. Kuma har yanzu wannan shi mutane suke ta ƙoƙarin jarrabawa na yadda za su fuskanci wannan, ko don rigakafi ko kuma don kuɓuta daga wannan ciwo.